Arewa Star TV, tashar al'umma. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Kada ka manta, in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniyar taurari na Waye Gwaninka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu kamar yadda kuka gani, Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Auta MG Boy. To ina masoya Auta MG Boy, ina masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa? Muna so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jaɗinta har ma a yaba da ita? Dan haka yanzu da farko za mu fara shiga waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa domin ku jadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Ɗanbaiwa da Auta MG Boy, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jaɗinta har ma a yaba da ita. Dan haka yanzu da farko za mu fara shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku jadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Ɗanbaiwa da Auta MG Boy, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jaɗinta har ma a yaba da ita. Dan haka bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku jadda ta kasance. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka rubuta comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Auta MG Boy da Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Bara mu shiga waƙar domin ku jadda ta kasance.
Na a zuciya ya bi jini da jijiya, da za a tambaya amsar na fuska a bayyane. Na yi gamo da 'yar gari, santa sani garari, ta sa na bi ayarin zugar so mai za ku ce da
To masoya Auta MG Boy, kun ji da waƙar Auta MG Boy ta kasance ta kina zuciyata. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye mu akai-akai da zarar mun dora a wani tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Mun gode. Yanzu bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku yadda ita ma ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Ɗanbaiwa da Auta MG Boy, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ta har ma a yaba da ita. Don haka yanzu bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku jadda ta kasance ita ma, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Ɗanbaiwa da Auta MG Boy, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a yaba da ita. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Girma.
Kace da shi yaro yake.
Yare da lafiya ba ma gaza nema.
A zuci tasirin yake.
Kifi na ganin ka to kai mai koma.
Ruwan iya gwiwa yake.
Shin an tashi lafiya, sarkin haɗa gulma?
Batun da inganci yake.
To juya kira saya sai ke mini tsalle.
Gaban kazanta.
To masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, kun ji da ita ma waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa ɗin ta kasance ta soyayya wadda ya ta album ɗinsa na 2021. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wanda tasha ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniyar taurari na Waye Gwaninka zai karkare a wannan lokaci. To kada ka manta dai ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu kuma nishaɗantarwa. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na Gwaninka, wanda wannan tasha ta mai albarka take ɗaukar nauyin kawo muku. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Sani Ahmad. Arewa Star TV, tashar al'umma. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode.